Malamin nan da ya ci mutuncin Lilin Baba ya yi amai ya lashe. Mahaifi ya aika 'yarsa lahira a Kano. Wani malamin addinin Musulunci wanda a kwanan baya ya fito a cikin wani faifan bidiyo inda yawa mawaƙi a masana'antar Kannywood abinda Bahaushe ke cewa tonan silili, ya tona masa asiri, ya fallasa shi, ya fito da abin da yake a ɓoye fili. Shi dai wannan malami ya fito ne akan mambarin da yake tara mutane ya musu karatu ko kuma ya musu wa'azi. To a lokacin karatun ne ko kuma wa'azin yake ba wa ɗalibansa labari da ma sauran mutanen duniya akan wani abu da malamin ya ce ya faru da fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood kuma jarumi mijin Ummi Rahab, wato Lilin Baba. Inda malamin ya ce Lilin Baba ya yi sa'ansa da mahaifinsa, kuma mahaifinsa ya fatattake shi ya kore shi daga gida. A dalilin irin tarin dukiya da Lilin Baban ke samu, mahaifinsa bai gamsu da ita ba. Wato mahaifin Lilin Baban yana ganin cewa dukiyar Lilin Baba ba ta halal ba ce, ta haram ce. Shi yasa ya kyamaci Lilin Baban har ma ya fatattake shi ya kore shi daga gida.
Uba, idan ɗanka yana yin wani abu, kai masa faɗa. Wannan Lilin Baban da kuke kallon sa, mawaki ɗin nan da kuke ga Lilin Baba, mahaifinsa alkali ne a garin Goza. Lokacin da ya tafi Kano karatu, ya je karatun abin da ba shi ba, da ya tashi zuwa gidan mahaifinsa ya zo da kuɗaɗe, ya zo da kayayyaki. Mahaifinsa ya ce, yaushe na kai azancin da tun na tashi, tun Allah ya halice ni, ban taɓa faɗawa cikin cin dukiyan da bai kamata ba. Na yi alkali, na yi kaza, ban ci haramun ba, ban karɓi dukiyan kowa ba. Yanzu na yi ritaya, ina zaune lafiya lau, kai ka zo min da wannan dukiya lokaci ɗaya, ban san ta ina ka samu ba. To da kai da dukiyanka da kuma ka tashi ka bar min gida. Abin da ya gaya masa, da kai da dukiyanka ka tashi ka bar min gida, shine sanadiyan kauransa Kano. In ka gan shi ya zo gida, ya zo gaida abokanin zamantakewa na yau da gobe, amma ubansa ya zo ya ce cewa ga alfahari yake da ubansa da kaza, babu, ba shi bane. Wannan ne yasa da ya zo yayi kaset na wuf akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Lilin Baba akan iyayensa ne ya kaset na wuf. Wake waken da ya ta yin a wuf da ababen da aka yi a wuf, abin da ya faru da shi ne. Kai na baka dama ka je ka kalli wannan kaset, ka zo ka bada labarin abin da na faɗa, inda baban shi ya kore shi a gida da sauransu da waye-waye, duk gaba ɗaya dalilin da yasa yayi wuf kenan. Wannan shine, an kore shi a gida, an ci mutuncinsa, duk da yana da kuɗi, duk da yana kaza, an fifita sauran kanninsa akai. Ai shi ma abin da yake sana'a ne, haka yake nuna wa duniya. Dan me za a ci mutuncinsa? Uban da ya san abin da yana yi, ba za ka zo da dokin kara zuwa cikin gidansa bai tambaye ka ba. Dokin kara, baranta ni tayan moto, moton taya. Dan in ya shigo sai ina ka samu tayan nan, haka ake mana. Ina ka samu taya? Sai ce na abokin na karo, mayar masa, zo ka zauna nan, mayar masa kafin ka shigo gidan nan, ko ya koma shine uba.
Bayan malam ya yi wannan jawabi ne, aiko kafin a farga mutane sun yi ca a kansa, sun buɗe masa wuta. Jama'a da dama suka ajiye maganar malantarsa a gefe, har da masu kutantuma masa ashar. Wani ma cewa yayi idan da a ce shi yawa irin wannan tunan sililin, wallahi da sai ya maka shi a kotu. Malam da ya sha martani iri daban-daban akan wannan maganar da ya yi akan Lilin Baba. Daga masu yin rubutu suna caccakar malam, sai masu wallafa bidiyo akan malamin.
A kan makallahu, gaskiya wannan ba koyarwa addinin musulunci ba ce. Ba koyarwa addinin musulunci ba ce, kuma ba haka Allah ya ce a koyar ba. Ka ɗauko sirrin wanda bai taka maka ba, bai tanka maka ba, bai ce ya san ka ba, bai fito ya nuna da alaƙa tsakanin kai da shi ba. Kawai ka zo midiya kana tona mai asiri ko kuma kana so ka ɓata mai suna, don wannan ɓata suna ne, wannan tozarci ne. Ka tsaya akan da'awarka da Allah ya ce idan za ka yi da'awa ka tsaya akan mizanin da aka ɗora ka akai kai. Wato ka faɗa wa mutane Allah da manzan Allah da abin da Allah ya ce a yi da wanda ya ce kar a yi. Amma ba ka ɗauko tarihin wanda idan ka gaya al'umma ba abin da zai amfane shi da su ba, ka ɗauko kana gaya al'umma. Ni ina ganin wannan abin bai dace ba a tsari na addinin musulunci, kuma ba haka Allah ya ce ai ba. Gaskiya Ahlul, wannan abin inda za ka taimaki al'umma, wallahi ka daina kawo al'umma saboda babu abin da zai amfane su da shi. Ina ruwan Lilin Baba a cikin wata sha'anin magana na wani abin da ya shafi kuku malamai? Tsakanin shi da mahaifinsa suka je suka yi abu, in ma sun yin. Kai a matsayinka na bawa ina ruwanka? Ka tsaya kai abin da ya fishe ka. Yanzu kai wa ya san alaƙar da yake tsakanin kai da mahaifiyarka ko yake tsakanin kai da mahaifinka?
To malam dai ya aka yi ya fito da kansa ya janye waccan magana da ya ta farko akan Lilin Baba, inda da kansa da bakinsa ya fito ya faɗa cewa abin da ya furta akan Lilin Baba ba gaskiya ba ne, wato dai ƙarya ne. Sannan kuma malamin ya nemi afuwar Lilin Baba dangane da abin da ya faɗa a kansa. A taƙaice dai malam ya yi abin da Bahaushe ke cewa mutum ya yi amai ya lashe.
Muka buga misali da ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda na samu kiraye-kiraye da dama akan wannan, har hankali na ya kusanta ya tashi ma baki ɗaya kan yaya za a yi a ce ni na furta na ci mutuncin mutum, wanda kuma Allah ya sani cewa mu ba mun yi haka ne don mu ci mutuncin mutum ba. Shi wannan Lilin Baba zan ce kusan ɗan uwa ne a gare ni, kuma ya gaskiya mutumin kirki ne, don ya kiraye ni ya gaya min kiraye ni ya gaya min briefly history a kansa, wadda wannan kisan da yake yawo kisa ne wadda makiyansa na wasu wadda suke ba sa son ci gabansa suna ta yadawa a cikin mutane. Mu kuma ya kai ga kunnenmu, saboda kisa in ya zamanto mutawatira ya yadu a cikin mutane, to kaga dole ne ya zamanto ya shiga kunnen wasu ya makale, wadda mu ma muka samu muka ji daga cikin wannan kisosin. Amma gaskiya mafi inganci shine kisan bata tabbata ba, kamar yadda an kiraye ni a gida, an kiraye ni nan da nesa, an kiraye ni kusa, an kiraye ni. To amma duk da haka za mu ja hankali masu yada ababai wanda yake na ƙarya wanda ba daidai ba. Ko da mu ne muka yi wannan, gaskiya kuskure kuskure ne, wanda ya kuskure baya cewa bai yi kuskure ba. To ba na haka ne kuma don in nuna cewa lallai gazawa ba ne, lalala, gaskiya guda ɗaya ne. Wa ma da ba'da al-haqqi illa ad-dalali, babu wani abun da yake bayan bata, bayan gaskiya sai bata. Duk wanda ya faɗi gaskiya ya faɗi gaskiya ne. Kuma alhamdulillah mun gode shi wannan bawan Allah, duk da mun kira sunansa bai ci mutuncinmu, ya nuna mana cewa lallai mun masa ba mu masa adalci ba, ya ci mutuncinmu. Har ga Allah gaskiya bai ci mutuncinmu ba, wanda shi da karan kansa ya kiraye ni ya min history, ya haɗa ni ma da mahaifinsa, wanda mahaifinsa ya tabbatar mu lallai ba haka ba ne. Kuma alhamdulillah ina jin daɗi ga wannan saƙon da ya riske ni. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kusakuran mu dukkan mu, shi kuma da mabiyansa Allah maɗaukakin sarki ya ba su haƙuri.
To duk da dai malam ya janye kalamansa ya kuma nemi afuwar Lilin Baba, amma mutane sun ci gaba da aika wa malamin zafafa kuma munanan kalamai, inda wasu ke cewa dama shi a matsayinsa na malami bai tantance magana ba zai fito ya faɗa? Me yasa tun farko zai fito ya magana a bainar jama'a alhalin bai tabbatar da gaskiyar maganar ba? To wannan dai kenan. A wani labarin kuma, wani mahaifi a jihar Kano ya aika 'yar cikinsa, wato yadda ya haifa, zuwa lahira, ma'ana ya kashe ta. Al'ummar unguwar Dawakin Dakata a jihar Kano sun shiga yanayin alhini da damuwa da kuma kaɗuwa akan wani ibtila'i da ya faru a unguwar na wani mutum mai suna Adamu Muhammad, wanda ya sami 'yarsa da ya haifa ya dinga jibgarta yana lakaɗa mata duka har sai da ya kashe ta. Shi dai Malam Adamu Muhammad ya lakaɗa wa 'yar tasa mai suna Zainab Adamu Muhammad dukan kawo wuƙa ne a dalilin tsananin fushin fusata da ya yi a kanta akan zargin yawon banza da yake mata, wato yawon karuwanci. Hakan ya sa Malam Adamu ya wa 'yar tasa duka cikin tsananin fushi, wanda kuma ya sanadiyar barinta duniya, wato ya sanadiyar mutuwarta. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Adamu Muhammad, wato Yahaya Adamu Muhammad, wanda shi Yahaya yayan Zainab ne, ma'ana Zainab ƙanwarsa ce, ya shaida wa manema labarai cewa da farko mahaifin nasu ɗaure ƙanwar tasa ya yi, wato Zainab, sannan ya ci gaba da jibgarta yana dukanta baji ba gani da wani itace, wanda mahaifiyarsu ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ta hana mahaifinsu dukan Zainab, amma ina abin ya ci tura. Yahaya Adamu Muhammad, wato yayan Zainab, ya ce wannan abu ya faru ne da daddare a ranar Litinin, wato lokacin da mahaifin nasu ya ɗaure ta ya kuma dinga jibgarta da itace. A wayewar garin ranar Litinin ɗin ne kuma, wato ranar Talata da safe, da misalin ƙarfe 6 na ranar, Zainab ta ce ga garin kunan, wato ta koma ga mahaliccinta. A halin yanzu dai jami'an tsaro na 'yan sanda na unguwar Dawakin Dakata a ƙarƙashin jagorancin kwamanda Munzali Aliyu Umar sun gaggauta shiga cikin maganar, wanda kai tsaye suka ɗauki gawar Zainab zuwa asibiti.
Shi kuma mahaifin nata suka yi ram da shi, wato suka kama shi.